الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 24 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid ta babban malami Muhammadu Al-Itubi. To mu tafi babi shafi na Alfasal Salis wal 20, nan shafi na 382. Na ga ɗan bayanan waɗancan da sharhohin, na ga duk ba wani wahala, za a ɗan iya bi, mutum zai iya ɗan biye ɗan dudduba insha Allah. Mu shiga, za mu tashi Alfasal Salis wal 20, fasali na 23, fi bayanin imani bil qada'i wal qadar. Shikenan, an gama da ɓangaren tauhidi in Allah ya yarda. An gane da kyau ko? Wannan shine babi fasali na ƙarshe, babi na ƙarshe a cikin rukunan imani guda nawa? Guda shida. An gane, al'imani billah, al'imani bi mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Shi muka gama yanzu ko? Za mu shiga kuma me? Wal imani bil qadari. Kaji su guda nawa? Guda shida. Rukunan imani kenan. An kiyaye da kyau ko? To yanzu za mu dan tattauna shi ma insha Allah akan, an gane, al imani bil qada'i wal qadari, imani da qada'i da qaddara. Malam ya ce imanuna bima qada wa qaddara ilahuna rukunan aziman qad yura bi khairihi wa sharrihi wa murrihi wa hulwihi, fal kullu min taqdirihi, wal aslu fil qadari sirrun qad kutim duwiya ilmuhu an al khalqi hurim, wal khawd fihi batilun fasallimi liman lahu al khalqu wal amru taslimi. Imanuna, malam ya ce imaninmu bima qada wa qaddara ilahuna, shine fa'ilan bima qada wa qaddara ilahuna, da abin da wato Ubangijinmu, an gane, ya hukunta ya kaddara. Imaninmu da abin da Ubangiji ya hukunta ya kaddara, qada hukuntawa kenan, an gane, wa qaddara ya kaddara, rukunan aziman, wannan rukuni ne babba, rukuni ne mai girma. Imaninmu da kaddara Allah, imaninmu da hukuncin Allah, mai imani da wannan, malam, rukunan aziman, malam ya ce rukuni ne babba. Kada yura, wannan ya tabbata. Ina fata an gane, wannan ana kudirce shi, shine kada yura, lalle wannan ana kudirce shi, lalle wannan ya tabbata. Kuma bi khairihi, shine da abin da Allah ya hukunta, da abin da Allah ya kaddara, bi khairihi na alkhairi, wa sharrihi, da abin da yake kishiya alkhairi, wa murrihi, da duk abin da Allah ya kaddara mana mai ɗaci, wa hulwihi, da duk abin da Allah ya kaddara mana ya hukunta mana mai garaɗi. Malam, fal kullu min taqdirihi, duk wannan sana daga cikin kaddara Allah. An gane, duk abin da Allah ya hukunta ya kaddara na alkhairi, ai kai kaddara maka, ya kaddara mana, ko ya kaddara mana na kishiya alkhairi shine sharri, ko ya kaddara mana abin nan mai ɗaci ne a rayuwarka, ko kuma a'a mai garaɗi ne a rayuwarka.
Sauke, sauke, sauke. Sauran wutar ta
Shikenan, a ci gaba? To madalla.
Wuta ce, gara mu koma kawai.
To shikenan, ita wutar ta ɗauke kenan.
Eh, ba ta ɗauke ba.
To shikenan.
An ɗauke ne.
Wa hulwihi, an gane, imani da abin da Allah ya kaddara mana na gardi, na abin da yake da gardi a rayuwa ko abin da yake da ɗaci a rayuwarka. Malam, fulkullu, dukkan waɗannan abubuwan min taqdirihi, wajibi ne muka ƙudirce a ranka, wajibi ne kai imani da wannan yana da kaddara kaddaran Allah, haka Allah ya kaddara maka. An gane, wala asali, asali in ji malam, fil qadarin a kaddara, sirrun kada kutim. Malam, kaddara sirri ce, Wanda aka ɓoye ta ga kowa mala. Ɗuya ilmuhu, an nannaɗe ilimin sanin ƙaddara, anil khaliqin, ga halitta, hurim, an haramta musu. Babu wanda ya sai ya san ƙaddararsa, babu. Sirri ne wallahi na Allah, babu wanda ya isa. Duk abin da zai hukunta maka, Allah ne kaɗai ya sani. Sirri ne mala, na alkhairi ko na sharri, na fata an gane, gardin rayuwa, daɗin rayuwa, komai sirri ne, Allah ne kaɗai ya kaɗaita da sanin wannan sirrin. Sai dai kawai ka ga yana bayyana a gare ka. Wala khawdu fihi, kutsawa a cikin ilimin kaddara, kai lalle sai ka san kaddarar ka, ko kuma sai ka tattauna, sai kai magana akan ta, baɗilun, wannan magana ce batacciya, wannan bata ne. Fasallimi, malam, sallamawa ke kaji. Fasallimi, ka sallama, ka sallamawa wa liman lahul khalqu wal amru, ga wanda halitta da al'amari yana hannunsa, shine Allah. An gane ko? Lahul khalqu wal amru, shi ya halitta, to kuma shine duk wani al'amarin halittar nan da yake hannunsa. Shi ya halicce ka, to kuma al'amarinsa yana hannunka, shi ya san komai naka, kuma shi ya isa ya ce ai, ya isa ya ce a bari, kuma dole a yi, dole a bari. Shine lahul halqu wala amru, haka ne ko? Taslami, malam, sai ka tsira. In ka sallama masa sai ka tsira, sai ka kuɓuta, imaninka ya zama garau, ka mutu gangariyan mumini, malam, ka shiga aljanna. Amma in ka tsaya kana kutse-kutse kamar yadda kadarawa za mu ji suka yi, kamar yadda ainihin jabarawa suka yi da shauransu, to wannan mutum sai ya hallaka. Malam ya ce imanuna, ai imaninmu, mubtada'un ne, ai habaruhu shine jumlar da za ta zo gaba. An gane? Eh, shine bima qada wa qaddara ilahuna. Na fata an gane ko? Rukunan aziman. Imanuna, imaninmu ya zama mubtada. Bima qada wa qaddara shine labarin. Bima qada wa qaddara ilahuna, da abin da, an gane, Ubangijinmu ya hukunta ya kaddara, rukunan aziman, mafa'ulu thani, mafa'uli ne na biyu kenan. Malam ya ce shi kuma rukuni ne babba malam. Qad yura, ya ce lalle an tabbatar da wannan. Bi khairihi, ai imaninmu da alkhairi, dan da abin da Allah ya kaddara maka na alkhairi ko ya kaddara maka na kishiya alkhairi, wa sharri wa murrihi wa hulwihi, kay fal kullu min taqdirihi. Malam ya ce hasilu ma ashara ilaihi. A dunkule abin da malam yake nufi da waɗannan baituttuka, annal imana bil qadari, imani da kaddara, ahadu arkanil imani, ɗaya daga cikin rukunin imani ne, as-sittati, guda shida, wanda shine inda babban malamin nan Wahid Abdulsalam Bali malam ya markaɗe mana su a cikin littafin sa Al-Bidaya fil Aqida. Kamar da na gaya muku, wannan yanzu ne yana fasawa, yana ɗan zurfafawa, amma can yayi mana shi a taƙaice, wanda za ku koya wa yaranka, matarka, kai ma da kai da su kuna bita ka haddace. Shine farkon abin da za a fara tambayar ka in ka je lahira, in ka je kabari, in ka je siradi. Ina fata an gane, in an je mizani, shine farkon abin da za a raunawa. In ka tsallake nan, in Allah ya da shawaran za a tsallake. In ba tsallake a nan ba, ina shikenan, sai wuta. Kuma an shiga wuta nan dawama ake, inda ba yadda da su ba. An gane, dawama ake, ba kamar shauran ba ne. Da Allah ana ganewa. Saboda haka ku daure ku iya su, ku sai wannan littafin, ƙarami ne mala. Sannan yana da sharhohi da yawa da ainihin malamansa, ɗalibansa suka yi. Shi ma ya yi nasa, nasa ne har yanzu ba buga ba. Da Allah ana ganewa ko da ke kwanaki an buga, an yi tallansa, amma har yanzu ba su kawo shi ƙasar nan ba. Da Allah ana ganewa. Amma akwai Alkalimatu Sadida daga cikin sharhinsa da yi, ya fi kowanne, na Khalid bin Mahmud al-Juhani. An gane, ɗan babba ne haka, ya fi kowanne, saboda kowanne idan ya gama sharhin, sharhi yake mai kyau. Idan ya gama sharhin zai jero tambayoyi akalla wajen guda 10 ko fin 10 ba. Tsari ya mai irin na karatu malam, wanda za a iya wa yaro tambaya bayan an gama karatun. Ku daure a ce wannan littafin akwai shi a gidanka. Bayan ƙaramin wannan sharhin ya ishe ka na ɗan duddubawa malam, ka rinka koyar da matarka, kana koyar da yayanka. Ku kiyaye, kun gama wannan hayaniyar da ake ta duniya malam, a rabu da ita kaji. Eh, a rabu da ita malam, a tsaya a fahimci tauhidi gangariya. Ɗaya daga cikin rukunan nan guda shida na imani, in ba kai da ɗaya ba, mutum ba zai shiga aljanna ba har abada wallahi. Gaba ɗayan su uku shidan nan sai an yarda da su. Malam ya ce menene imani da kaddara? Gashi nan zai fassara ma. Sai ya ce wa huwa tasdiqu, shine gasgatawa, bima qadahu Allahu, da abin da Allah ya hukunta, min khairin, na alhairi, wa sharrin, da kishiya alhairi, wa hulwin, da abu mai daɗi, wa murrin, da abu mai ɗaci. Duk wani abu mai daɗi a rayuwa, duk wani abu mai ɗaci a rayuwa, ka yarda Ka gasgata daga zuciyarka, sannan a bakinka ka faɗa. Ina fatan an gane. Shine me? Shine yarda da gasgatawa da duk abin da Allah ya hukunta ma na alkhairi ko na kishiya alkhairi. Ina fata an gane, mai gardi da mai daɗi, wannan Allah Maɗaukakin sarki shi yake da iko, shi ya kaddara ma. Wa qad ikhtalafa an-nasu, ya ce mutane sun yi saɓani fi mas'alatil qadari, a mas'alar qaddara. Wallazi alaihi Ahlus sunna, amma abin da magabata mabiya sunnar annabi wal jama'atin da jama'a suke kai, masu biyar sunnar annabi, masu biyar sahabban annabi, anna kulla shay'in, ga aqidarsu ita ce kuma aqidar mu ma, anna kulla shay'in, kowane abu da ka sani, bi qada'illahi wa qadarihi, da hukuncin Allah ne da kaddarar Allah, komai da ka sani. Wa anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, khaliqu af'alil ibadi, khaliqu af'alil ibadi, shine mahaliccin ayyukan bayi gaba ɗaya. Kowane irin aiki da ka sani, duk aikin da bawa yake, Allah ne ya halicce shi. Wani ya ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Me hujjar su? Qala ta'ala, a Qur'ani Allah yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, haƙiƙa mu komai da ka sani mu muka halicce shi da kaddaran mu. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai, fa qaddarahu taqdiran, shi ya kaddara mar komai da ka sani kaddarawa. Wa anna Allah ta'ala, aqidar magabata Ahlus sunna da jama'a wanda mu ma muna kai, haƙiƙa Ubangiji yuridul kufra min al kafiri, shi ya nufa kafiri ya kafirci, wa yasha'uhu, an gane, shi ya kaddara mar yayi, shi ya nufi yayi, wala yardahu, amma bai yarda da ya kafirci ba, wala yuhibbuhu, kuma Allah baya son ya kafirci. Wannan shine aqidar mu, wannan shine buwayar Allah din, shine isar Allah din. An gane, dole ka yarda da wannan. Shi ya kaddara masa, shi ya nufi da ya kafirci. An gane da kyau ko? Amma Allah baya yarda, bai yarda da ya kafirci ba, kuma baya son ya kafirci. Dan haka fa ya sha'uhu, shi ya kaddara mar yayi kaunan, amma a halitta shine bambanci. Wala yardahu dinan, amma bai yarda da ya kafirci a addinance ba. Malam, shine abin da ake so ka kiyaye, ka tsaya akan haka kawai. Kaunan, ma'ana kaunan, a kaunance, a halicce, shi ya halicci kafirci. An gane ko? Shi ya nufi da ya kafirci, amma a addini kuma baya son ya kafirci, bai yadda da ya kafirci ba. In baka yadda da wannan ba, baka zama Ahlus sunna wal jama'a ba. Ina fata an gane. Dan su cewa suka yi a addinance ma, ina fa a kaunance, an gane, da addinance. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Allah madaukakin sarki bai san yanayin kafirci ba. An gane da kyau ko? Shine inda suka lalace. An gane, a ɓangaren kaunu suka bata. Ina fata an gane. Amma a wajen shari'a sun tafi akai, amma a wajen kaunu ya suka ce Allah bai san ma yanayin kafirci ba, ba kuma shi ya nufi da ya kafirci ba. To bata ne duk wanda ya riƙe wannan aqidar. Dan Allah ana ganewa? Eh, amma abin da yake akwai, shi ma da bakinsa Allah ya ce inna kulla shay'in, ka gani, khalaqnahu. To har kafirci, har sharri, har sabo da ka sani, Allah ya san ana yi. Ina fata an gane, shi ya nufi kuma da ayi, da bai nufi ayi ba, ba za a yi ba. An gane? Amma kuma a shar'ance baya son kafirci, baya son sabo, kuma bai yarda a yi kafirci ba, bai yarda a yi sabo ba. Wani ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Kana fita daga nan ka bata. Ai ana gane karatun ko? Wa khalafa fi zalika, kaji ko, al qadariyatu wal mu'tazilatu, qadarawa da mu'tazilawa sun saba wa Ahlus sunna wal jama'a. Me suka saba musu? Wa za'amu, su ga abin da suka riya, ga abin da suka ainihin kudirce a ransu, ga abin da suka faɗa. Sun ce annallaha sha al imana, sun ce eh, lallai Allah madaukakin sarki shi ya so, an gane, imani, ya so kafiri ya yi imani. Kuma walakin na kafira, sai dai kafirin ne a karan kansa, sha al-kufra, shi kuma ya so kafirci. Amma Allah ya so, an gane, kafiri ya yi me? Eh, ya yi imani. To kuma ka'ida Allah bai so kafiri ya yi imani ba. Da ya so kafiri ya yi imani da zai yi, dan kaunan kenan. Ina fata an gane. Eh, a ka'ida Allah kafirci ya so ya yi, sai dai bai yarda da shi ba, baya so yi. Amma su sai suka ce Allah ya so kafiri ya yi imani, shine kafirin yake son ya kafirci. Fafarru, a nan sai suka gudu, ila hadha, zuwa nan, Liyalla ya ƙulu, ka san dalilin su, wai don kar su ce sha al kufra min al kafiri. Su abin da suka gujewa kenan. Ina fata an gane, wa abin da suka gujewa, Allah bai so kafiri ya kafirci ba. Su a kaddara, su a jingina, a cewa Allah ya so, shi ya so, an gane, shi ya nufi kafiri da ya kafirci. Su wannan suna ganin a nan wajen wai ba daidai ba ne. Ina fata an gane. E, wa azabahu alaihi, Allah ya shi ya nufi kafiri ya kafirci, kuma wa azabahu alaihi, sannan kuma ya ma azaba a kai. To shine abin da suka gujewa. Sai suka ce a Allah shi abin da ya nufi kafiri ya yi imani, shine kafirin ya zaɓi kafirci. Ai kuna gane, kun gane bambanci ai ko? Shi abin da Allah ya nufi kafiri ya yi imani, shine kafirin a karan kansa ya zaɓi me? Ya zaɓi kafirci. Su hikimarsu da nan, gudunsu da nan wata falsafa ce. Yaya za a ce Allah shi ya nufi kafiri ya kafirci, sannan kuma ya mutu akan kafircin, Allah ya ma azaba? Ai kun gane ko? Wannan suka guda. An gane? Sun manta da cewa shi Ubangiji duk abin da yake akwai hikimomi a al'amuransa. Na fata an gane ko? Kuma Ubangiji aikinsa daban da irin aikin ɗan adam. An gane? Eh, aikinsa daban da irin aikin ɗan adam. Allah madaukakin sarki a halicce, an gane ko, shi ya halatta maka kafirci, shi ya nufi da ya kafirci. Amma a addinance Allah baya son kafirci kuma bai yarda da kafirci ba. Wannan shine aƙida ta gaske. Don haka idan ya ai tunda Allah bai yarda ya yi ba kuma baya so, in ya kafirci, ina fata an gane, Allah madaukakin sarki zai hukunta shi, zai ma azaba. To amma nan sai suka guje wa su jingina wa kafiri. Ina fata an gane, su jingina wa Allah, Allah ne ya nufa kafiri da ya kafirci. A don haka wannan gudun da suka yi sai suka afka cikin masifa, domin sai suka zamo, in ji malam, saru, sai suka zamo kalmustajiri minar ramda ibn nari. Kasan ala, kasan batun kamar mutum ne da ya guje wa wuta amma ya tafi kuma wajen duwatsu masu tsananin zafi. Ai duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Ya guje wa wuta, amma da me ya guje mata? Ai dai tafi ruwa ko? In za ka guje wa wuta, ai tafi ruwa, ka faɗa ruwa. Wuta ce misali ta biyo ka gagga gagga ko ta kama ka, ina ake tafiya? Ba a tafiya cikin wata wutar ka ce ta kashe ma wutar, sai dai ka tafi ruwa ya kashe ma wannan wutar. Dan Allah kuna ganewa? Sai suka tafi cikin duwar watsu masu tsananin zafi wai su kashe musu wannan wutar. Haka ba suka yi. Domin me? Fa innahum harabu min shay'in, domin sun gudu daga wani abu ne. Fa waqa'u fi ma huwa sharrun minhu, sai suka fada cikin abin da ya linka shi tsanani da sharri. Domin me? Fa innahu, domin abin da suka faɗa a aqidar su, yalzamu anna mashi'atal kafiri, suna nuna mana, an gane, mashi'a ta kafiri shine nufi na kafiri, galabat mashi'atal lahi, ya fi mashi'ar Allah ƙarfi. Haka suke nufi, tunda shi Allah ga abin da ya so mar, shi kuma kafiri ga abin da ya so kansa. Sai abin da ainihin ya nufa, abin da kafiri ya nufa sai ya fi ƙarfin abin da Allah ya nufi da ya yi. Har haka abin ya faru ko? Tunda sun ce Allah shi kafiri ga shi ya so wa kansa kafirci, ya ainihin wato yi wa kansa irada ta kafirci, shi kuma Allah ya yi mar mashi'a ta imani. Ba ka suka ce ba? To a nan wajen sai kafiri yake kafirci don mashi'ar kafiri ta fi me? Ta fi mashi'ar Allah ƙarfi. A nan wajen kaga, a nan wajen kenan akwai wani ɗan adam da ya isa ya fi Allah ƙarfi kenan. Ƙudurarsa ta fi ƙudurar Allah kenan. Alhali shi ƙudurar Allah ce ya ƙaddara mar me? Ya ƙaddara mar kafirci ne, a halicci haka ya halicce shi. Shi kuma kafiri, shi kuma ya halitta wa kansa me? An gane, kafirci. Sai kafircin kafiri sai ya fi ƙarfin mashi'ar Allah. Don Allah kuna ganewa? Wannan shine abin da in ka lura suka gudu. In ka lura gwanda wancan ma ya fi ɗan dama dama. Su yadda da wancan ɗin kamar yadda muka yadda da shi, kamar yadda Ahlus sunna suka yadda a halicce, a ƙaddare Allah ya ƙaddara wa kafiri kafirci ne. Amma a shar'ance Allah baya son kafirci, bai yadda da kafirci ba, shikenan ka zaya nan. Amma in ka tafi abin da mutula suka ɗauka da ƙadarawa na cewa a halicce Allah ya halatta wa kafiri imani ne, Kafirin ne ya ƙi yadda shi kuma mashi'arsa ya kawo ya yi mai ya yi imani ya tafi ya kafirci. A nan wajen kana nuna mana kafiri mashi'arsa ta fi mashi'ar Allah ƙarfi. Ƙaddararsa da ya ƙaddara wa kansa shi kafirin ta fi ƙaddarar da Allah ya ƙaddara maka ƙarfi. Ai haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah ana ganewa? Fa inna Allah ta'ala zai ƙara bayani ya ce domin Allah a nan abin da suke nufi kada sha al-imani minhu, ya nufi da ya mai da ya yi imani ala qaulihim akan faɗin su. Amma wani kafiru shi kuma kafiri sha al-kufra, shi kuma sai ya me sai ya ainihin nufi sai ya ainihin so shi kuma ya kafirci. Fa waqa'at mashi'atul kafiri, sai mashi'ar kafiri ta riga ta Allah, sai ita ta tabbata duna mashi'atin lahi ta'ala, mashi'ar Allah kuma ta gagara ainihin samunsa, ta gagara ainihin kaddara a kansa. Wa hadha min aqbahil i'tiqadi. Malai ya ce wani yana daga cikin ainihin mafi munin aqida daga cikin duk wanda yan aqidin da suka gabata an gane suke rabuwa zuwa musulunci, kadarawa sun fi kowa sharri da su da mu'tazilawa malam. An gane ko sai sa annabi yake cewa su ne asharru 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 min al-majusi, sun fi majusawa sharri ma saboda wannan aqidar malam. Hadda wani abu da ainihin wato Allah ya kaddara wa bawa a cikin isassa da ikonsa, an gane, amma shi kuma ɗan adam ɗin an gane ya fi ƙarfin yayi abin da Allah ya kaddara mara, shi ya ƙirƙiri ƙaddararsa ita ke zartuwa a kansa irin yadda ya ga dama. Wannan ya fi komai muni malam. Malam ya ce wa huwa qaulun, magana ce la dalila alaihi, wacce ba ta da wani dalili, bal huwa mukhalifun lil dalili, ta saba wa duk dalilai na alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce rawa al-lalaka'i, lalaka'i ya rawaito a cikin littafinsa mai suna usulul itiqadi, shi ma littattafai ne ɗirka ɗirka malin 02 ne, an gane na wannan bawan Allah da suka rubuce mana aqidu na magabata. Min hadisi baqiya, hadisin baqiya ne, an al-auza'i, daga auza'i ya ce haddathana al-ala ibn al-hajjaji, al-ala ibn al-hajjaji ya ba mu labari an Muhammad bin Ubaid al-Makki kala ya ce qila li ibn Abbas, an faɗa ga ibn Abbas, inna rajulan, wani mutum ne, kadima alaina, da ya zo mana, yukazzibu bil qadari. Kaji asalin kirkirar ta kenan a Iraki, a kirkire ta daga Iraki mutumin shine suka ji wannan aqida, suka tattaso tun daga can suka zo Madina, suka sami Ibn Abbas, suka ce ga wani mutum yanzu ya zo yana karyatawa da kaddara. Karyatawa da kaddara nan da yake yi shine duk abin da aka ce mutum yana yi na sabo, duk abin da aka ce mutum yana yi na kafirci, an gane, sai ya ce wannan kafircin shi yake kirkiri kayansa ya kayansa, ba Allah ne ya kaddara ma ba. Ina fata an gane. Eh, saban nan shi ya kirkiri kayansa yayi, ba Allah ne ya kaddara ma ba. Dan Allah ana ganewa? Shi ne karyatawa da kaddara din. Faqala, sai Ibnu Abbas ya ce dalluni alaihi, ku nuna mun shi. Wa huwa yawma idhin, a wannan lokacin a amma Ibnu Abbas ya makance. Akwai sabon annabi da dama kafin su mutu da suka makance, Ibn Abbas yana ciki. Akwai wani littafi Nukatul Hayamani fi akhbaril umyani, sunan littafin kenan. Duk wanda suka makance daga cikin magabata ya kawo su a littafin, tun daga kan sabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, har zamanin sa, duk sai da ya kawo mana labaran su. Ibn Abbas yana ciki, Jabiru dan Abdullahi shi ma yana ciki, yana cikin wanda duk kafin su mutu duk sai da suka makance. Irin su Abu Sufyana, shi a yaƙi ma aka sassoke mara idan, ni ya kawo mana su. Ibn Abbas a lokacin yana makaho, aka ce ah ma faqalu lahu, sai suka ce da shi ma tasna'u bihi, me za ka yi mar? Faqala ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, la inistamkantu minhu, in Allah ya kaddara na samu dama a kansa, la a'dunna anfahu, ya ce wallahi na ciji har hancinsa sai na gutsure mashi, hatta aqabahu. Kaji yadda yake wa wanda ya kirkiro irin wannan bidiyoyin, ce wallahi yana tumbuke mar hanci. Wala in waqa'at raqabatuhu bi yadi, idan ko Allah ya bani dama na danki wuyansa, la aduqannaha, ya ce wallahi na murde mu wuya ya mutu. To idan ina da ido biyu malam, sai inda ƙarfin sa ya kare, dan sai ya danko shi, bin sa zai a guje. Kaga abin da ya zo da shi kafirci ne. Ina fata an gane, in baka ba an dandake ma wuya a murde. Dan Allah ana ganewa abin da ya zo da shi, to shine kuma asalin wanda ya fara kirkiro wannan bid'ar. An gane shi kenan, kuma ta yaɗu har yau, har yau mala an gane, har yau ana yin ta.
Inni sami'tu Rasulullah, ya ce domin ni na ji annabi ya kula yana cewa ka anni bi nisa'i bani fihirin, ya ce lokaci zai yi, in ji annabi, labarin nan da nake baku kai ka ce ga matayen bani fihirin ya dufna bil khazaraji, suna yawatawa a cikin kabilun Hazaraj, ta sa'ifu aliyatuhunna, an gane sun fito malam suna karairaya, an gane ko suna karairaya, duwawunsu yana rawa, mushrikatin, sun zama mushrikai, shine sun fita daga biyayya ga Allah malam. Haka ya ce, sai ya ce to wa hadha awwal shirkin, ashe Allah zai kaddara mana magani, inji Ibn Abbas, ya ce wannan shine farkon shirka fil islamin, a musulunci da aka fara. Duk musulmin da ya faɗi wannan aƙidar, ya yarda da wannan aƙidar, ya kafircewa Allah, shine farkon shirka, domin bai yarda da kaddara ba. Na ga muku rukunan nan guda shida, ɗaya in baka yarda da shi ba kafiri ne kai, mushriki ne. In ka ce baka yarda da kaddara ba, kuma kaddarar ga ma'anarta, yadda da komai da ka sani Allah ne ya kaddara shi, ya san shi. Za mu zo mu gaya ma maratib nata, komai da kake gani, kafircin nan da ka ga ana yi, Allah ne ya kaddara su yi kafirci, an gane, ya san kuma za su yi kafirci tun tale-tale. Yanzu da suke kafirci ya san suna yi, ba wai bai san suna yi ba, don mutazilawa cewa suka yi Allah bai san da kadarawan, Allah bai san suna yi ba. Ina fata an gane. Eh, kuma su suka kaddara wa kansu, Allah ba shi ya kaddara musu su yi kafirci ba. Dan Allah ana gane ta wannan kafirci ne duk wanda ya ce haka. A abin da yake akwai, ka yarda Allah ne ya kaddara musu kafirci, ka yarda Allah ne ya kaddara musu sabo da suke yi da iskanci duk da suke yi, amma Allah bai yarda da su yi ba, ba kuma ya so su yi a addinance, kuma da ya saukar da addininsa ya ce kada su yi, kuma dole su bari. Ina fata an gane. In suka mutu suna yi, Allah zai musu azaba. Jama'a ana gane karatun? Wannan shine ma'anar. Malam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rushin lumfashi na yake hannunsa. In ji fashiwa, in ji dai Ibn Abbas din bai gama ba. La yantahiyanna bihim su'u ra'yihim, ya ce wallahi mummunar ra'ayin nan nasu, mummunar fahimtar nan tasu, wallahi sai ta kai su hatta yukhrijullaha, har sai sun fitar da Allah min an yuqaddira alkhaira, sai sun ce duk wani alheri ba Allah ne ya kaddara shi ba. Kuma hakan akai. Wallahi abin da Ibn Abbas ya faɗa haka akai. Ya ce me kama harajuhu, kamar yadda yanzu suka fitar da Allah min an yi ƙaddira sharra. Dan Allah ku ji fahimtar, kun ji abin da Ibn Abbas ya tafi kai da shi da sahabbai, ita ce kuma ta biyo baya an ga sahabbai, tabi'i na tabi'i tabi'i na, har yanzu akan ta muke. Ya ce wallahi wannan mummunar fahimtar da suka taho da ita na fitar da Allah daga kowane irin, daga kaddara kowane sharri, ba sun ce Allah duk sharri ba shi ya kaddara ba, to wallahi sai ya ja su sun fitar da Allah, sun ce alhairin ma ba Allah ne ya kaddara ba. To haka ko suka ce, dan sai suka ce duk wani aikin alhairi da kaga dan adam yana yi shi ya kaddara wa kansa, duk wani sharri, an gane, da kaga bawa yana yi shi ya kaddara wa kansa, haka suka ce. Amma asalin abin ƙoƙarin kore sharri ne daga Allah, wai ba Allah ne ya kaddara ba, shine asalin aƙidar. Da Allah ana ganewa, kafirai ba za a jingina wa Allah a ce wai Allah shi ya halicci kafirci kuma shi ya nufi da su kafirci ba. Kai ai wa hadha anhun, wannan abun akwai kyankyami a kai, ba zai yiwu ba mu ringa rabawa Allah shi ya halicci sharri, shine asalin abun. Wannan abun kuma da ya girma ya ka ce to alheri ma duk inda kaga ba ya alheri shi ya wa kansa. Kaga kenan sai aka samu su ne jabarawa. An gane su jabarawa, daman ya ce sai sun zo da wannan aƙida, sai jabarawa suka ce duk abin da kaga bawa yayi na alheri ko na sharri shi ya kirkira wa kansa kawai mala. Su kuma wancan suka ce a duk abin da bawa yayi na sharri, ina fata an gane, shi ya kirkira wa kansa, na alhairi shine wanda Allah ya halatta masa. To kaga an bawa Allah wani ɓangare, wani ɓangare ba a yadda Allah ne ya kaddara ba. Alhali kuwa yanzu ka ji baitin nan ma me ya ce? Imanuna bima qada wa qaddara ilahuna rukunan aziman qad yura bi khairihi wa sharrihi. Karka ce khairihi ne kawai, bi khairihi wa sharrihi, haka hadisin ya ce. An gane, wa murrihi wa hulwihi. Dan Allah kuna ganewa? Duk abin da kaga yake bayyana a doron ƙasar nan na alkhairi ko na sharri, sharri shine kamar ka ce kafirci, alheri kamar ka ce musulunci.
Dan Allah ana ganewa? Eh, hurru murrihi, wani masifu da bala'i, an gane, da suke samuwa a gare ka. A'a, arziki da fantamawa da wadaƙawa da kake yi, dukkan su Allah ne ya kaddara. An gane? Malam ya ce wa qauluhu, faɗinsa da ya ce wa hadha awwalu shirkin, wannan shine farkon shirka, faɗin ai Ibnu Abbasin da ya ce wannan shine farkon shirka fil islamin, a musulunci, ila ahirihi, har zuwa ƙarshen batun, min kalami Ibnu Abbasin, duk bazancen Ibnu Abbasin ne. Wa huwa yuwafiqu qawluhu, yana daidai da faɗin sa shi dai Ibnu Abbasin wataran da ya ce al-qadaru, da ya ce kun ga kaddara, nizamu tauhidi, shine tsari na tauhidi. Duk wanda ya yadda da kaddara, malam, tauhidin sa ya lalace. Faman wahada Allah, wanda ya yarda Allah shi kadai ne wanda ya cancanta abota mar, to zai yadda shi kadai ne, an gane ko, wanda ya halitta, shi kadai ne wanda yake da siffofi, an gane, da ya kadaita da siffofinsa da sunayensa. Wa kazzaba, duk wanda ya kadaita Allah, wa kazzaba bil qadari, ya ƙaryata kaddara, na qada takzibuhu tauhidahu. Kaje ka haddace wannan. Wannan magana ce ta Ibn Abbas. Sai ka ce na qada takzibuhu tauhidahu. Kaji din ne muku haka ne saboda wai irin suna hawan abun karkaje garin yin kuskure. Ya ce ƙaryatawarsa ga ƙaddara ta warware tauhidinsa. Ana da Allah ɗaya ne jama'a, ana nan fa yanzu yasa tauhidi wajibi na rinka koyar da shi. Zai ce ma Allah ɗaya ne, shi ya cancanta bauta mar, an gane, amma kuma bai yarda da ƙaddara Allah ba. Irin waɗannan abubuwan duk yana nan malam, bai yarda da su a ransa ba. Bai yarda Allah ne ya halicci kafirci ba, bai yarda Allah ne ya kaddara wa kafirai kafirci ba, bai yarda Allah ne ya kaddara wa masu sabo sabo ba. Ina fata an gane. Ka yarda Allah ne ya kaddara kafirci, ya san suna kafirci, an gane, ba wani abu da zai wakana, zai rinka gudana a masarautarsa Allah bai san shi ba, babu, ba kuma shi ya nufa ba, babu. Wannan shine gangariyar tauhidi, an gane. Sai dai kawai inda suka buga su, kin yadda da suka yi, su dawo abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, don haka Allah ya wannan shine izza din, shine buwaya din, tare da shi ya kaddara, shi ya nufa a yi, amma kuma baya so, bai yarda a yi ba. Ina fata an gane, baya son kafirci, bai yarda a yi ba. Duk ayoyin haka suke. Wannan za mu bi karatun ɗaya bayan ɗayan Allah yadda. Ya ce warawa Umar ibn al-Haytham, Umar dan Haytham ya rawaito, kala ya ce kharajna fi safinatin, wata rana mun fita a cikin jirgin ruwa, wa sahibna fiha qadariyun wa majusiyun, amma a cikin jirgin namu akwai dan aqida qadari, akwai ba majuse. Fa qala al-qadari, bari ku ji aqida qadarawa, sai ya ce inna Allaha yuridu, Allah yana nufi, walakin na shaidana la yuridu, sai dai shaidan kuma baya nufi. Kaji ba? Qala al-majusi, sai ba majusi ya ce arada Allah wa arada shaidana, mu dai aqidan mu Allah ya nufa, shaidan ya nufa. Fa kana ma arada shaidanu, sai abin da shaidan ya nufa shi ya tabbata kawai, abin da shi Allah ya nufa bai tabbata ba. Sai ya ce haza shaidanun qawiyyun, ya ce kai wannan shaidanin din yana da ƙarfi tunda ya fi ƙarfin Allah. Abinda shaidan ya nufa ko ya tabbata, amma abin da Allah ya nufa bai tabbata ba. Wa fi ruwayatin, da a wata ruwaya, annahu qala, sai ya ce fa ana ma aqawahuma, to ni ina tare da wanda ya fi su ƙarfi. In ji shi ɗaya ba majusan, sai yake gaya wa wancan, ya ce to ni ina tare da wanda ya fi ƙarfi, tunda an ce shaidan ya fi ƙarfi, kaga shi na tare da shaidan kenan. Idan Allah ne ya fi ƙarfi, ina tare da Allah. Da Allah ku rinka jin aƙidar. Aƙidar Allah ya nufa, tunda sun ce Allah ya nufi ya yi imani, ko ba shi ne aƙidar ba? Shaidan kuma ya nufi ya yi kafirci. Yau sai shaidan ya yi nasara, sai ya zama kafiri yana kafirci, saboda shi ne abin da shaidan ya nufi ya yi. Amma abin da Allah ya nufi ya yi na imani bai nufa ba. Aƙida ce mummuna, ka ruguza ta, ba haka ba ne. Shaidan bai isa ya nufi da ya kafirci ba, Allah ne ya nufi da ya kafirci din. Ina fata an gane, sai isa yake kafirci, amma ba shaidan ne ya nufi ya kafirci ba. A ce Allah shi ga abin da ya nufi ya yi, imani ya nufi ya kafirci ya yi, sabo, an gane ko, ya nufi me ya hanga biyayya ga Allah ya nufi duk wani mutum ya yi, amma shaidan da ya zo sai ya nufe shi da ya kafirci.
Sai ya nufe shi da ya sabo, sai ya nasara, kafiri yake kafirci, an gane, mai sabo yake sabo, Allah kuma ya kasa nasara, bai nasara ba, an gane, imanin nan yayi. A ba haka ba ne. Abinda Allah yayi, ya halitta wa mutum zai iya yin sabo, ya halitta wa mutum zai iya yin imani. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, duk sinadariyan nan Allah ya mar. An gane, dan haka idan kaga mutum ya kafirci, an gane, Allah ne ya nufa, amma Allah baya so. Idan kaga mutum ya yi imani, Allah ne ya nufa, kuma Allah yana son ya imani. Dan Allah kuna ganewa? Amma ba ɗaya a ciki da shaidan ya shiga yayi. Ina fata an gane, shi shaidan kawai kawatawa yake yi, wasu wasu yake yi. An gane, dan adam sai ya ɗauka. Annabin Allah ya zo ya kira ka zuwa imani, an gane, Allah ya nufa kai ka yi. Shaidan ya zo ya ƙawata ma kafirci, daman Allah ya nufa sai ka yi. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa waqafa arabiyun, ga wani misalin, wani balaraban ƙauye ne ya taɓa zuwa ya tsaya ala halaqatin, a wata halaka, fiha Amr bin Ubaidin, a cikin ta akwai Amr dan Ubaidin, ɗaya daga cikin wanda ya ƙirƙiro irin wannan aƙidar ta ƙadariyanci, ta mutazilanci. Faƙala sai ya ce, ya haula'i, ya ku mutanen nan da kuke zaune, inna naqati suriqat, an sace min taguwata, fada'ullah, ku roƙa min Allah an ya ruddaha alayya, ya dawo min da ita. Faƙala Amr bin Ubaidin, sai Amr dan Ubaidin ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, innaka lam turid an tusraqa naqatahu, Allah ba kai ka nufa a saci taguwan nan ba, fasuriqat, dan haka aka sace ta, ba kai ka nufa ba, farduduha alaihi, Allah ka dawo mar. Shi yana dan cikin aqidar ba Allah ba shi yake nufar ai sabo ba. Ai kuna gane aqidar, tunda sata mecece? Sabo ne ai ko? To ba sharri ba ne, ba sabo ba ne. Allah ba kai ka nufa ai satan nan ba, dan haka Allah ka dawo mar da abun nan. Faqala al-arabi, sai balaraban nan ya ce, kai, la hajata li, ba ni da buƙata fi da ka wajen addu'an nan taka. Qala, sai ya ce, walima, saboda me? Sai ya ce, ahahu, domin ina tsoro, kama arada, kamar yadda shi ya nufi, Allah tusriqa, kada a sace ta, fasuriqat, duk da haka aka sace ta, to an yuri da radda, kada ya yi nufin kuma a dawo da ita, fala radda, ba za a dawo ba, tunda an fi ƙarfinsa. Kaga ya ba shi raddi cikin kwanciyar hankali, cikin ainihin ra'ayinsa na hankali. Sai kai, addu'ar nan taka ba na buƙatar ta, domin da wahala a dawo da ita, tunda ba shi ya nufa a sata ba, to yanzu kuma zai iya nufar a dawo min da ita, duk da haka kuma a fi ƙarfinsa ta ki dawowa. Allah, wannan ba fahimta ba ce gangariya da zaka fahimci abin. In ka yarda shi ya nufa a sata ko, to zai iya nufa kuma dawo da ita, ko ba? Dan shine mai iko, shine mai cikakken iko. In ka ce ba ka yarda ba, ba shi ya nufa a sace ta ba, ba shi da ikon da zai iya cewa dawo da ita ma, ba shi da cikakken iko. Malamai fa sun zulaɓe wa Allah kudura ne. Sun kamar kai ne a ce a gidanka wani abu yana gudana, amma a gidanka wai baka san da shi ba. Ana kiran ka wawa, ana kiran ka dolo, haka za a kira ka, haka za a kira ka a gidanka. A ce a gidanka akwai wani abu da yake wakana na duk abin da yake gidanka wai baka da masaniya a ciki, kuma baka da ikon da kai abin. An gane ko? Eh, abu kaza zai yi, abin da suka ga dama suke yi, me ake ce ma? Baka da iko, lusari ne kai. Irin wannan fa suke jingina wa Allah, wai ya billahi. Akwai wani abu da yake bayyana a sarautar Allah ba da sanin Allah ba, ba da nufinsa ba, wannan ba daidai ba ne. Wa qala rajulun, wani mutum ya faɗa, li Abi Asimin, ga Abi Asim al-Qastalani, a ra'aita, tambaya nake, in mana anil huda, idan Allah ya hana ni shiriya, wa auradani dalala, ya jefa ni cikin bata, summa azzabani, sannan ya azabtar da ni, a yakunu munsifan, shin a nan an yi adalci? Faqala lahu Abu Asimin, sai Abu Asimin ya ce, in yakunu luhuda shay'an, idan shiriyar wani abu ne, huwa lahu, nasa, idan shiriyar abu ne wanda nasa ne, to falahu an yudiyahu, ashe yana da ikon ya bawa man ya sha'u, wanda ya ga dama, waya muna'ahu, ya hana man ya sha'u, wanda ya ga dama. Kaga ya gama da shi. In ba nasa ba ne, shikenan, sai ya zama to a nan wajen sai ka ce ashe an zalunce ka, ko ba haka ba ne? Amma in shiriyar tasa ce, wanda kake tunanin ya baka shiriyar, ashe yana da dama ya bawa wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Shine ka'ida. Ina fata an gane. In ko a'a ba tasa bace, to kaga wannan mu sai mu shiru da bakin mu. Amma in dai ka yadda shari'ar ta Allah ce, So abin da suke nufi a nan wajen, kaga bai san da ita ba kenan. An gane? Saboda haka shari'ar nan su kuma duk in ka lura a nan wajen, gujewa kada a raba bata ga Allah, a ce shi ya nufa ya batan, shine sai a ce Allah abin da yake nufa shari'a kawai, amma baya nufar me, baya nufar bata, dan a gujewa wancan. Kaji kuma yadda gujewar ya kasance. Na fata an gane, an sulaɓewa Allah kaddara ne. An gane? Anan za mu iya tsayawa yanzu. Sati mai zuwa zai kawo mana dalilan na Alƙur'ani da sunnar Annabi, ina fata an gane, da suke nuna mana komai da ka sani da ɓata da shari'a da suna hannun Allah. An gane? Shi yake nufa a yi, shi yake halitta, ya halicci shari'a, ya halicci ɓata. Wanda ya ga dama, an gane ko, ya ga dama ya nufe shi ya shirya, wanda ya ga dama ya nufe shi ya ɓata. Ina fata an gane. Amma bai yarda ba kuma baya so. Malam, shine izzar Allah, shine kamala Allah, shine buwayar Allah. Idan Allah kaddara mana, sati mai zuwa za mu ainihin dora da waɗannan dalilai na Alƙur'ani da sunnar Annabi. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Ina jin ka ba.
Mutane idan suka yi laifi, aka yi musu magana, sukan fake da wa khuliqal insanu da'ifa. Idan la'akari da wannan karatun, kamar sun yi wa ayan mummunar fassara kenan.
So suke su ce su koma ƙungiyar can ta Jabariyawa. A ita ce ai ra'ayi ne inda aka wani ya ƙirƙiro shi, sai ka samu waɗansu suna ƙoƙarin yaɗa shi. Yana nufin ya ce saɓan ai tirsasa shi akai, kamar yadda shari'ar ma tirsasa shi akai. Ina fata an gane, shine jabariyanci kenan. To wannan kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. A aƙida ta magabata, aƙida ta Alƙur'ani da sunna, wanda duk zaka ji duk mutumin da ya yi sabo, ina fata an gane, Allah baya son ai sabo. Allah maɗaukakin sarki bai yarda da ai sabo ba a shar'ance. Amma saɓan nan da ya yi yayin da yake yin sa ko ya yi shi, Allah ya san da shi, an gane, kuma shi ya nufi da ya yi. To kaji inda yake a ƙa'idar abin. An gane? Shi ya nufi da ya yi kuma ya san zai yi, shi ya kaddara ya yi. Amma a shar'ance kuma haramun ne. Don haka ba za ka rinka kafa hujja da kaddara ba, don shi saɓon kaddara ce. An gane? Ba a kafa hujja da kaddara a rinka yin sabo. Saboda me? Sai ka ce saboda Allah ne ya ce kada a yi, bai yarda ba kuma a yi. To kuma ba za ka ce to dan me ya kaddara min ba? Sai ka ce haka ya ga dama, ikonsa ce, buwayarsa ce. Dan Allah ana ganewa? Ikonsa ne, buwayarsa ce. In ka ce a to dan me bai kaddara min shirya ba, ka ce ya kaddara ma. Dan a yadda Allah ya yi tsarin kowa, ya kaddara ma shirya, ya kaddara ma bata. Saboda haka sai aka baka dama, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Idan kaga kana kafirci, kai ka zaɓi kayanka, amma ya kaddara ma daman. Idan kaga kana shirya, kai ka zaɓi kayarka. Da ya kaddara ma kafirci, ya kaddara ma shiriya, sai ya ce yana son shiriya, ya yarda da ya shiriya, baya son kafirci, bai yarda da ya kafirci ba. Don haka fa'alhamaha ne fujuraha wa taqwaha, izza ta Allah kenan. Saboda haka ba a kafa hujja da kaddara in kana yin wannan kabata. An gane da kyau ko? Dan ya saba wa Alqur'ani, ya saba wa koyarwar Allah, koyarwar annabin Allah. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai me A ina kuma?
Rasuwa da aka yi. In ka miƙe nan, gidan da yake jikin makabarta, benen da yake ƙasan shi hawa biyun nan, mai gidan ne Alhaji Salisu Osanjo, shi ne ya rasu. Za a yi jana'iza ƙarfe 10.
Allah sarki. Ƙarfe 10. Kun ji akwai rasuwa a nan haka. In ka bi jikin makabarta daga nan ɓangaren ina, ɓangaren dama, akwai wani gida Alhaji Alana ce ma Alhaji Salisu. Eh, Osando. Osando. To shine kun je rasu. Shine ya rasu. Za a yi jana'izarsa ƙarfe 10. Allah ya ji kansa. Allah kai mar rahama. Allah ka yafe masa. Allah ka yafe masa. Idan mutum ya sami iko sai ya je. Kun ji dai zuwa jana'iza aka je aka yi sallah da kai, aka tafi da kai, aka raka ta, kana da lada manya-manya kamar dutsen Uhudu a girma, in ji Abu Huraira. Manya-manya. Don haka muminan bayin Allah laluba suke ma ina aka samu rasuwa, saboda akwai irin wannan manya-manyan lada. Sallah ƙiraɗi ɗaya, karaka har abin ne ta ƙiraɗi ɗaya, ƙiraɗi biyu kenan. Aka yi sallah da kai, kuma kowane ƙiraɗi yana girman dutsen Uhudu. Haka Abu Huraira ya rawaito, haka Annabi ya ce. To haka irin wannan laluba ake yi, laluba ake yi. Sannan za a iya haɗa falala da Annabi ya ce wanda ya tashi da azumi, me wa ka tashi da azumi yau Alhamis kenan, ka samu ainihin ɗaya kenan ko?
Ka je aka yi jana'iza da kai, ai ka ji biyu kenan ko? Sannan ka je ka duba mara lafiya, ai ka ji uku kenan. Sannan ka ciyar da miskini, ai ka ji huɗu kenan ko? Allah ya kaddara ma kai waɗannan tsakaninka da Allah, dan Allah ka yi su, to ka sha huruminka, dan aljanna ne kai. Da halal janna. Duk wanda Allah ya haɗa ma abubuwan nan a wuni, aikin alheri ake so bawa ya yawaita, ba ka tashi kai ɗaya ba kawai. An gane ko? To yana da sauƙi yanzu ka tashi da azumin ka, to kuma jana'iza ce za ta dan ma wahala, ko ba haka ba ne? To sai aka ce ma ga ta za a yi ƙarfe 10 yanzu ma ne ka sha hurumin ka ce alhamdulillah yau zan haɗa, ko ba haka ba ne? Sai ka ce yau zan haɗa kenan. Ka gane? Domin rashin lafiya ga ta nan ita kuma a ce ai ban san inda za ni duba mara lafiya ba, a tafi asibituttuka ga sunan, yan uwan ka ɗaruruwa ga sunan a kwance malam. Ina fata an gane. Abinda Allah ya dan hore ma 1000, 2000 yanzu ka mika ta gidan can, sai su sai masara, sai su sai dawa, sai su sai shinkafa rabin kwano, sai su dafa. Malam, Allah ya haɗa ma wannan abubuwan, ka sha huruman ka da halal jannatan ji annabi, kana mutuwa sai aljanna. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. Allahumma ja'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina innaka hamidum majidun. Allahumma ja'al rahmataka ومغفرتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. در رحمة آمين.